Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau za mu nuna muku yadda ake amfani da sabon application na social media mai suna Threads. Threads wani sabon application ne wanda kamfanin Meta suka ƙirƙira, wato kamfanin da ya ƙirƙiri Instagram da Facebook. Ta hanyar wannan application, za ka iya ganin dukkanin abubuwan da suke faruwa da abokananka ko ‘'yan uwanka ko kuma wasu mutane daban da suke burge ka. Haka kuma kai da kanka za ka iya ɗora dukkan abin da kake so kamar rubutu ko hoto ko kuma bidiyo. Za kuma ka iya tura saƙo ko kuma ka yi liking abin da wani ya ɗora. To da farko bari mu fara ganin yadda za mu iya sauke wannan application a kan wayarmu, daga baya kuma sai mu ga yadda za mu iya amfani da shi. To da farko sai ka je ka buɗe Google Play Store a kan wayarka, sai ka rubuta sunan wannan application mai suna Threads. So kamar yadda ya fito sai ka danna shi. So a daidai nan sai ka installing ɗin shi a kan wayarka. Kasancewar ni na riga na yi installing ɗin shi already a kan wayata, shi ya sanya ba za mu ga install button a nan wurin ba. So da zarar ka gama installing ɗin shi, shikenan sai mu je mu buɗe shi. Za kuma mu iya installing ɗin shi ta hanyar Instagram. Da mun buɗe application ɗin sai mu je profile ɗinmu, sai mu zo daidai waɗannan layukan guda uku sai mu taɓa su. Kamar yadda kuke gani, ga wannan application nan ya fito. So ko ta nan za mu iya sauke shi a kan wayarmu. Sai dai wani abu guda ɗaya a nan shi ne, ba za ka iya amfani da wannan application ba har sai in kana da account a kan Instagram. Dalilin kuwa a nan shi ne saboda suna kamanceceniya da juna wurin yadda ake amfani da su da kuma yadda suke adana bayanai. Haka kuma duk mabiyanka da suke Instagram za su iya bin ka a Threads cikin sauƙi. So da zarar mun gama installing wannan application, idan muka buɗe shi za mu gan shi kamar haka. To da farko idan ka fara buɗe wannan application zai fara kawo ka nan home view kamar yadda muke gani, inda a nan ne za ka iya ganin dukkanin abubuwan da abokananka ko kuma mutanen da kake following suka ɗora. To kamar yadda muke gani, za mu iya ganin ga text nan, wato rubutu, ga kuma hotuna nan, sannan kuma ga videos. So kamar yadda muka sani akan sauran social media platforms, za ka iya yin abubuwa kamar liking ko comment ko kuma sharing da sauransu. So a wannan application ma kamar yadda muke gani za ka iya liking abin da wani ya ɗora, haka kuma za ka iya replying, wato kamar yadda ake comment kenan akan Facebook. Za kuma ka iya reposting abin da wani ya ɗora akan profile ɗinka ta yadda kai ma followers ɗinka za su gani, ko kuma kai quoting abin da wani ya ɗora. Haka kuma idan muka duba daga nan gaba za mu ga akwai icon gashi nan wanda idan ka taɓa shi za ka iya sharing wannan abin da wani ya posting. Ga zaɓuka nan daban-daban, sai ka zaɓi yadda kake so ka yi sharing ɗin shi ko kuma ka yi copying link na wannan posting ɗin. Misali idan muka danna wannan saƙon za mu ga ga ainihin abin da aka yi posting nan, ga kuma replies nan ko kuma comments na mutane daban-daban. Idan muna so mu fita kawai sai mu danna back. Idan muka dawo home screen za mu ga daga daidai nan ƙasa akwai menu na wannan application ɗin. Idan muka duba daga nan gefen dama za mu ga akwai search icon, inda a nan ne za mu iya yin searching wani account da muke so mu following ko kuma sunan wasu fitattun mutane daban. Idan muka duba daga daidai nan sama za mu iya yin searching dukkan wani account da muke so mu following. Mu ɗauka cewa muna so mu searching BBC Hausa. To da farko a nan idan muka duba daga sama za mu iya ganin profile ɗin BBC Hausa, haka kuma idan muka duba daga ƙasa za mu iya ganin dukkanin threads, wato dukkanin abubuwan da BBC Hausa ta ɗora. Haka kuma idan muna so mu yi unfollowing mutum ko kuma wani account, sai mu zo daidai nan inda muka danna muka yi following, sai mu sake danna shi. Nan take za mu ga mun yi unfollowing ɗin shi. Haka kuma idan muka duba a nan daga ƙasa za mu iya ganin ga accounts nan daban-daban na wasu shahararrun mutane. So a nan duk wani account da ka ga ya burge ka za ka iya danna follow ka yi following ɗin shi. So a nan ma kamar yadda muka yi a baya, idan muka duba daga ƙasa za mu iya ganin dukkanin threads, wato abubuwan da wannan account ya yi posting. Haka kuma idan muka dawo daga sama muka danna replies za mu iya ganin dukkanin replies, wato kamar comments kenan da aka yi akan wannan post. Idan muka duba daga nan sama za mu ga akwai notification icon. So idan muna so duk sanda wannan account ya yi posting wani abu a riƙa notifying ɗinmu, Sai mu zo sai mu danna wannan icon na notification. Haka kuma idan muka duba daga nan gefen hagu, za mu ga akwai Instagram icon. Wato idan muna so mu yi following wannan celebrity ko kuma mu bi shi ta Instagram, za mu iya zuwa mu danna wannan icon na Instagram. Shi ma idan muna so mu yi unfollowing ɗin shi, sai mu zo daidai inda muka danna muka yi following, sai mu sake danna shi mu yi unfollowing ɗin shi. So idan muka dawo daga nan ƙasa, za mu ga akwai alamar rubutu, inda a nan ne mu ma za mu iya posting dukkanin wani abu da muke so mu yi posting. So a nan bari mu taɓa shi. So a daidai nan ne za mu iya rubuta dukkanin abin da muke so domin mu yi posting. Za mu iya rubuta haruffa har guda 500 ko kuma bidiyon da ya kai minti 5. So a nan bayan mun gama rubuta dukkanin abin da muke so mu rubuta, idan muka duba daga ƙasa za mu ga akwai ɗan attachment icon haka, wanda idan muka taɓa shi shine zai kai mu inda bidiyoyinmu suke ko kuma hotunan mu suke, inda za mu zaɓi hoton da muke so ko bidiyon da muke so domin mu yi posting. So a nan bayan mun zaɓi abin da muke so, sai mu zo daidai nan inda aka rubuta done, sai mu taɓa shi. So kafin mu yi posting, idan muka duba a daidai nan ƙasa za mu iya ganin akwai wani rubutu. Idan muka taɓa wannan rubutun, a nan za mu iya zaɓen wa muke so ya iya replying ko commenting akan abin da muka yi posting. So da zarar mun gama, sai mu zo daidai nan daga ƙasa gefen hannun dama inda aka rubuta post, sai mu taɓa shi. So a nan idan na zo daga nan ƙasa na taɓa wannan profile icon ɗin, nan take zai kai ni profile ɗina. So a nan kamar yadda muke gani, za ku iya ganin daga sama ga profile ɗina nan da dukkanin wani abu da ya shafi account ɗina. Daga ƙasa kuma za ku iya ganin ga thread ɗina nan, wato ga posting ɗina na farko nan kenan. So a nan za mu iya zuwa mu danna like, mu yi liking wannan post ɗin. Haka kuma idan wani ya yi comment ko ya yi replying akan wannan post ɗin da muka yi, sai mu zo daidai nan inda aka rubuta replies, sai mu taɓa shi. A nan za mu ga dukkanin wani comment ko kuma wani reply da wani ya turo. Kasancewar yanzu muka yi wannan posting ɗin, babu wani wanda ya yi comment akan wannan posting ɗin, shi yasa ba za mu ga komai a nan ba. So a nan profile view idan muka duba, za mu ga daidai nan an rubuta edit profile. Idan muka taɓa shi, za mu ga dukkanin abin da muka sanya a nan. Idan muna so mu yi editing ɗin shi, za mu iya editing ɗin shi. Haka kuma idan muna so mu maida profile ɗinmu private ne, sai mu zo sai mu taɓa nan, sai mu maida shi private. Sai dai idan muka duba a daidai nan wurin sunan account ɗinmu, wato Fasahar Zamani TV, za mu ga akwai alamar padlock haka, alamar kwaɗo. Wannan yana nufin cewa ba za mu iya canza sunan account ɗinmu ba ta nan application ɗin Thread. Idan muna so mu canza sunan account ɗinmu, sai dai mu koma ta Instagram, daga nan mu canza shi. Saboda asali account ɗinmu daga Instagram ne muka yi linking ɗin shi ta wannan application ɗin mai suna Threads. So a nan idan muka gama, sai mu zo sai mu danna done. So a nan idan muka dawo profile page ɗinmu, za mu ga daga sama gefen hannun hagu akwai alamar icon haka wanda yake nuna alamar duniya. Idan muka taɓa shi, wannan zai buɗe mana dukkanin wani privacy settings na wannan account ɗin namu. So a nan ne dukkanin wani privacy settings na wannan account ɗin yake. Haka kuma idan muka duba daga nan sama gefen hannun dama, za mu ga icon na Instagram. Wannan yana nufin cewa idan muka taɓa wannan icon ɗin, kai tsaye zai kai mu ainihin Instagram account na wannan account ɗin da muka buɗe. Haka kuma idan muka taɓa waɗannan layukan guda biyu daga nan sama gefen hannun dama, za su kai mu dukkanin inda sauran settings na wannan account ɗin suke. Ɗaya daga cikin waɗannan settings ɗin shine notification. So a nan kamar yadda kuke gani, amfanin wannan settings ɗin shine za mu zaɓi yadda muke so a riƙa turo mana notifications akan abubuwan da suke faruwa akan wannan application da kuma abin da ya shafi account ɗinmu. Na farko, idan muna so mu tsaida dukkanin notifications, sai mu zo sai mu taɓa daidai nan inda aka rubuta pause all. Wannan yana nufin cewa mun tsaida dukkanin notifications, wato ba za a riƙa turo mana notifications ba. Haka kuma idan muka duba daga nan ƙasa, za mu ga sauran zaɓuɓɓuka nan guda biyu, sai mu zaɓi yadda muke so. So da zarar mun gama zaɓen yadda muke so, sai mu danna back, sai mu dawo baya, sai mu dawo ainihin profile view na account ɗinmu. Haka kuma idan muka dawo daga nan ƙasa muka taɓa wannan zaɓin mai alamar heart, shi kuma zai buɗe mana activity view na account ɗinmu. Wannan yana nufin a nan ne za mu iya ganin dukkanin abubuwan da suke faruwa da account ɗinmu, kamar misali idan muka yi posting wani abu, irin comments da mutane suka yi, ko kuma idan wani ya mentioning sunan account ɗinmu da sauransu. Idan muka duba za mu ga Ga daidai inda aka rubuta replies nan, wato nan ne za mu ga dukkanin wasu replies da aka turo, wato comments da aka yi kenan akan abin da muka yi posting. Ko kuma idan muka taɓa daidai nan inda aka rubuta mentions, za mu ga duk wanda ya mentioning sunan account mu, a nan ne za mu gani. Haka kuma idan muka taɓa daidai nan inda aka rubuta verified, a nan ne za mu ga ko akwai wasu verified users da suka yi commenting akan abin da muka yi posting. To masu kallon mu, wannan shine bidiyo na farko akan yadda ake amfani da wannan sabon application na social media mai suna Threads. Za mu so mu ji ra'ayoyinku game da wannan application. Ya za ku kwatanta shi da sauran applications da kuke amfani da su na social media a wannan zamani, kamar irin su Facebook, irin su Twitter da Instagram da sauransu? Ku turo mana da ra'ayoyinku ta hanyar commenting a wannan bidiyo. Haka kuma kada ku manta ku yi subscribing akan wannan tasha tamu mai suna Fasahar Zamani TV domin kallon wasu bidiyoyinmu na nan gaba. Mun gode.